Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Thank you.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan yammaci inda za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau Litinin muna 1 ga watan Zulƙida shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin duba yiwuwar buɗe makarantu a jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Malam Muhammadu Sanusi Sa'idu Kiru, shine ya kafa kwamitin da zai yi bita kan batun sake buɗe makarantun da aka rufe tun da farko don daƙile yaɗuwar cutar COVID-19. Kwamishinan ya buƙaci mambobin kwamitin da su hanzarta ɗaukar mataki a kan lokaci tare da hanyoyin da za su sauƙaƙa yadda za a buɗe makarantun. Kwamitin, wanda yake ƙarƙashin jagorancin daraktan gudanarwa da ayyukan ma'aikatar ilimi, Kwamar Dalha Isa Fage, cikin abubuwan da za su gabatar akwai ba da shawarwari da za a yi amfani da su wajen sauƙaƙe sake buɗe makarantun, musamman batun samar da tazara tsakanin ɗalibai. Mambobin kwamitin sun haɗa da shugaban zartarwa na ma'aikatar ilimi matakin farko, wato SUBEB, da sakataren zartarwa na makarantun sakandare ta jihar Kano da kuma sakataren hedikwatar makarantar kimiyya da fasaha ta jihar ta Kano. Gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar ya ce a halin yanzu majinyaci ɗaya tak ke da shi a cibiyar killace masu corona, bayan majinyata 316 sun warke sarai an kuma sallame su. Gwamnan ya tabbatar da hakan a yayin jawabin da ya yi wa manema labarai a gidan gwamnatin da ke babban birnin jihar Dutse. Kamar yadda mashawarcin gwamnan na musamman kan sabbin kafafen yada labarai, Awwal Allah da Sankara, ya fitar. Kazalika Badaru ya sanar da cewa gwamnatinsa za ta buɗe iyakokinta da jihohin da take makwabtaka da su da suka hada da Kano, Bauchi, Katsina da kuma jihar Yobe. Hukumar kula da masu gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akwai kimanin 'yan gudun hijira miliyan 2.4 a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar ta ce waɗannan masu gudun hijiran duk rikice-rikicen yaƙin ta'addanci ne ya haddasa su, wanda ya fi ƙazamcewa a yankin tafkin Chadi. Kwamishinar hukumar Chansa Kafaya ce ta bayyana hakan a wurin taron tunawa da zagayowar ranar 'yan gudun hijira ta duniya a Abuja. Kafaya ta ce cikin jihohin Borno, Adamawa da kuma Yobe akwai 'yan gudun hijira kimanin miliyan 1.8. Ta ce akwai ɗimbin masu gudun hijira a yankin Sahel cikin Nijar, Kamaru da Chadi. Da take ƙarin bayani, Kafaya ta ce akwai masu gudun hijira kimanin 57,000 daga Kamaru wanda ke zaune a Najeriya. A cewar hukumar, tana bakin ƙoƙarinta wajen hana yaɗuwar cutar corona a sansanonin 'yan gudun hijira. To nan kuma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta sanar da janye yajin aiki da mambobinta suka shiga a yau Litinin 22 ga watan Yuni. Wannan janyewan ya biyo bayan ganawar uwar ƙungiyar da gwamnati akan buƙatun da suka tilasta musu tafiya yajin aikin gargaɗin. Cikin wata sanarwa bayan taro da ƙungiyar ta raba wa manema labarai mai ɗauke da sa hannun shugabanta na ƙasa Dr. Aliyu Sokomba, inda ta ce sun ɗauki matakin janye yajin aikin ne don baiwa gwamnatocin jihohi da tarayya damar cika alkawarin da suka ɗauka. To kada ku shafa dai kuna sauraron labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku ko kuma sauran shirye-shiryenmu akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin Bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da matakin rushe gine-ginen diflomasiyyar ta guda biyu da ke birnin Accra na ƙasar Ghana, tare da neman ƙarin bayani dangane da gwamnatin ƙasar game da musabbabin hakan. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter jim kaɗan bayan bayyanar batun rushe gine-ginen diflomasiyyar, inda ya ce wajibi ne Ghana ta ɗauki matakin kare lafiyar 'yan Najeriya da ke cikin ƙasar. A cewar Onyeama, tuni gwamnatocin ƙasashen biyu suka fara tattaunawa kan batun, wanda bayanai ke cewa an yi amfani da motar rusau wajen rushe gine-ginen diflomasiyyar Najeriya. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito cewa tuni al'ummar ƙasar ta Ghana suka fara farmakar 'yan Najeriya da ke cikin gine-ginen tare da kwashe musu kayayyakinsu. Daga ƙetare kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa za a samar da allurar rigakafin annobar COVID-19 kafin ƙarshen wannan shekara, wanda ta ce zai iya kaiwa biliyan 2 a shekarar 2021. Yayin da aka fantsama wajen samar da maganin rigakafin na corona, daraktan kimiyya na WHO Soumya Swaminathan ta ce yanzu haka akwai kimanin magungunan daban-daban har 200 a faɗin duniya da ake gwaje-gwajen su a asibitocin, wanda ta ce za a iya dacewa da baya wato za a iya dacewa da baya da wato za a iya dacewa ɗaya ko biyun kafin ƙarshen wannan shekara. Babbar jami'ar hukumar ta WHO ta bayyana rukunin mutanen uku cikin al'umma da ta ce za a fara baiwa maganin da zarar an same shi, da suka hada da jami'in kiwon lafiya da kuma 'yan sanda, sai kuma gajiyayyu. A fagen wasanni kuma, shahararren dan wasan ƙwallon kwando LeBron James ya sanar da cewa shi da wasu fitattun 'yan wasan motsa jiki na shirin kafa wata ƙungiya mai ƙarfi da za ta kare 'yancin ƙuri'un Amurkawa baƙaƙen fata. Wannan matakin ya zo ne a yayin da zanga-zangar mutuwar baƙar fata George Floyd ta mamaye Amurka da wasu sassan duniya, tare da kira da a kawo ƙarshen nuna wariyar launin fata akan baƙaƙen fatan. James ya ce ƙungiyar da za su kira ta wato za su kira ta da More Than a Vote za ta riƙa wayar da kan Amurkawa 'yan asalin Afirka yin rijistar zaɓe da kuma ƙarfafa musu gwiwar fitowa daga ƙuri'unsu a zaɓen ranar 3 ga watan Nuwamba mai zuwa. James, wanda ke da magoya baya fiye da miliyan 135 a shafukansa na Twitter, Instagram da kuma Facebook, ya ce yana shirin yin amfani da kafofin sada zumunta wajen yakar duk wani yunkurin takaita ba da damar kada ƙuri'u ga ƙabilun marasa rinjaye. To don labaran wasan ƙarshen labaran, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Ummi Aliyu da ta taimaka wajen labaran, sai dukkanin ƙarshen jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Yasin da na karanto nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.